يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau muna wato 17 ga watan Disamba 2022, Asabar, wadda ta zo daidai da 25 ga watan Jimadal Ula, hijira ta 1444. Za mu tashi a kan karatunmu na Shaɗibiya, baiti na 81 har zuwa na 94, wanda shi ne ƙarshen bayaninmu na muƙaddima. Sannan kuma Allah ya dawo mana da ɗan uwanmu Dr. Gwani Yahuza Hussein, zai kawo mana abin da ya zama bambancin ƙira'ar Hafs da kuma Hamza a izu na 36 na ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan. To gwana, sai ki karanto mana waɗannan baitoci yanzu.
وهذا زمان الصبر من لاك بالتي كقبض على جمر فتنجو من البلاء. ولو أن عينا ساعدت لا توقفت سهائبها بالدمع ديما وحضلا، ولكنها عن قسوة القلب فحضها، فيا ضيئة الأعمار تمشي سبحللا. بنفس من استهدى إلى الله وحده، وكان له القرآن شربا ومغسلا، وضابت عليه أرضه فتفتقت بكل عبير حين أصبح مخضلا. فطوبى له والشوق يبعث همه، وزند الأسى يحتاج في القلب مشعلا. هو المجتبى يغدو على الناس كلهم قريبا غريبا مستمالا مؤملا. يعد جميع الناس مولى لأنهم على ما قضاه الله يجرون أفعلا. يرى نفسه بالذم أولى لأنها على المجد لم تلأق من الصبر والآلة. وقد قيل كن كالقلب يقصيه أهله وما يأتلي في نصهم متبذلا. لعل إله العرش يا إخوتي يقي جماعتنا كل المكاريه حولا، ويجعلنا ممن يكون كتابه شفيعا لهم إذ ما نسوه فيمحلا. وبالله حولي واعتصامي وقوتي وما لي إلا ستره متجللا. فيا رب أنت الله حسبي وعدتي، عليك اعتمادي ضارعا متوكلا.
To gwana Zainab Tanimu, mun gode da wannan bayani. To kamar yadda kuka sani, mun ce za mu tashi baiti na 81 zuwa na 94. Za mu tsaya akan inda za mu tashi a babul isti'aza. To a baiti na 81 ce: wa hadha zamanu sabri man laka billati ka qabdin ala jamrin fatanju min albala. Wannan lokaci ne na haƙuri. Wa zai tsaya maka ka zamo kamar wanda yake riƙe da garwashin wuta, ka kuma tsira daga bala'i? To a wannan baitin yana ishara ga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ya ati alan nasi zamanun as-sabiru fihim ala dinihi kal qabdi ala jamrin.
Wannan Tirmizi ne ya rawaito shi. Yace zamani zai zo wa mutane wanda mahaƙurci a cikinsu dangane da addininsa kamar wanda yake riƙe da garwashin wuta ne. Ka qabdin, alqabd tana nufin damƙe abu ko riƙe shi. Jamrin tana nufin garwashin wuta. Baiti na 82 ya ce walau anna aynan sa'adat latawakkafat sahaibuha bid-dam'i diman wa huttala. Da dai ido zai taimaka da gajimaransa, da gajimaransa sun dawwama wajen zubar da hawaye mai yawa ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Sa'adat ma'ana awanat, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan, tana nufin taimako. La tawakkafat, alwaqfu tana nufin zubar ruwa mai yawa. Sahaibuha jam'i ne na sahaba, tana nufin gajimare. Akwai wurare da Allah subhanahu wata'ala ya amfani da kalmar sahab a cikin suratul Nur. Biddam'i tana nufin da hawaye. Diman jam'in na dima, wato yana nufin abu madawwami. Sai kuma wa huɗɗala tana nufin ruwan sama mai zuba ba ƙaƙƙautawa, wato abin da muke cewa marka-marka. Sai baiti na 83 da yace walakin an qaswatil qalbi qahduha fa ya bai'atal amari tamshi sabahlala. Amma farin wato ƙeƙashewar da rashin ruwan idan saboda ƙeƙashewar zuciya ne, kai can wanda ya ɓata rayuwarsa akan aikin banza. Qahduha tana nufin fari ko rashin ruwa na sama. Bai'a tana nufin takaici. Al'amari jam'i ne na umur, wato tana nufin tsawon rayuwar mutum. Sabahalala tana nufin wato fanko ko abu maras amfani. Baiti na 84 bi nafsi man istahada ila Allah wahdahu wa kana lahu alqur'anu sharban wa maksala. Ina mai fansar da raina ga dukkan wanda ya nemi shiriyar Allah shi kaɗai, kuma alƙur'ani ya zama ruwan shansa da wurin yin wankansa. Baiti na 85 ce wa tabat alaihi arduhu fatafattaqat bi kulli abirin hina asbaha mukhdala. Sai ƙasarsa ta yi daɗi a wajensa, ta kekkece da ƙamshi yayin da ya wayi gari yana mai samun fa'ida. Wa tabat tana nufin abu mai daɗi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' a cikin suratul Nisa aya ta 3. Fatafattaqat tana nufin ta tsatsage ko ta kekkece. Abirin tana nufin turare mai kamshi. Mukhdala kuma tana nufin samun falala ko fa'ida. Baiti na 86 ya ce faɗuba lahu wa shauqu yab'athu hammuhu wa zandul asa yahtaju fil qalbi mushqila. Albishir na aljanna ya tabbata a gare shi, kuma shauƙin ko kuma kwaɗayin aljannar yana zaburar da shi akan burinsa. Ƙyastun baƙin ciki sai ya dinka ƙona masa zuciya yana ruruta ta. Faɗuba tana nufin albishir ko murna, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhina amanu wa amilu salihati tuba lahum wa husnu ma'ab cikin suratul Ra'd aya ta 29.
Hammuhu, alham yana nufin buri ko abin da zuciya take so, kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih a cikin suratu Yusuf aya ta 24. Wa zandu tana nufin kyastu ko makamashi na wuta. Al'asa tana nufin baƙin ciki ko ɓacin rai, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin suratul Araf: وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين. Sai kuma ya hataju tana nufin ƙona wani abu. Mush'ila tana nufin balbali ko tartsashin wuta. Baiti na 87: هو المجتبى يغدو على الناس كلهم قريبا غريبا مستمالا مؤملا. Shi makarancin Alƙur'ani shine zaɓaɓɓe a wajen Allah, wanda yake tafiya a cikin mutane gaba ɗayansu, gashi kusa da su amma kuma ya zama baƙo a cikinsu, a yayin da kowa yake jansa a jiki da fatan zama kamarsa. Almujtaba wato almukhtar tana nufin wanda yake zaɓaɓɓe, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya ce a cikin suratu Shura: Allahu yajtabi ilaihi man yasha. Sai kuma ya gudu, ma'ana ya murru, yana wucewa kenan. Mustamalan daga wato almail tana nufin karkata zuwa ga wani ko kuma wani abu, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya ce a cikin suratun Nisa: ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل. Sai kuma mu'ammala tana nufin wanda ake neman albarkarsa. Sai baiti na 88: يعد جميع الناس مولى لأنهم على ما قضاه الله يجرون أفعلا. Yana ganin dukkan mutane a matsayin bayan Allah, saboda dukkansu suna gudanar da ayyukansu a bisa hukuncinsa. Malaman ƙira'at suna ganin cewa dukkan mutane bayi ne na Allah, kuma babu wani wanda zai amfane su ko ya cutar da su sai Allah. Sun yi tawakkali gare shi kuma gare shi suke dogara. Baiti na 89 ya ce: yara nafsahu bi dhammi aula li'annaha ala al-majdi lam yal'aq min as-sabri wal ala. Yana ganin kansa mafi dacewa da zargi saboda ita ransa dangane da aikin da ya kamata na samun ɗaukaka bata ɗanɗani wahalar jure abubuwa masu wahala ba, wato bata jajirce ba, kuma ba ta ɗanɗani ɗacin rayuwa ba. Bizammi tana nufin zargi, alal majidi tana nufin ƙoƙari wajen samun ɗaukaka, Asabar tana nufin haƙuri ko jurewa wajen fuskantar abubuwa masu wahala. Wal'ala wato wannan wata bishiya ce mai kyau a ido amma kuma mai ɗaci a baki, wato kamar ruɗi ko ƙyale-ƙyale na duniya. Baiti na 90 ya ce: wa qad qila kun kal qalbi yuqsihi ahluhu wa ma ya'tali fi nusihi mutabaddila. An ce ka zama tamkar kare wanda masu shi suke korarsa, amma baya ƙosawa wajen yi musu hidima iya ƙarfinsa. Wato abin da yake cewa shine ka zama mai naci wajen haddace wannan ƙasida tasa da fahimtar fa'idojinta da bambance-bambancen na ƙira'at, ka yi jajirce a wato cikin wahala, kamar yadda kare ana korarsa yana naci sai ya bi mai gidansa a dake shi, amma yanzu sai ka kuma ya kuma dawowa.
Saboda haka ka san cewa duk wahala da zaka sha ya kamata ka sha domin ka cimma burinka na samun ilimin qira'at. Yuqsihi tana nufin kora ko nisar da mutum daga abu. Wannan kalmar ta zo a cikin Alƙur'ani kamar haka: waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a. Sai kuma wato mun ce tana nufin ƙosawa ko gajiyawa. Kamar yadda na ce, an ce ka zama tamkar kare wanda mai shi yake korarsa amma baya ƙosawa wajen yi musu hidima ya ƙarfinsa. Yuqsihi tana nufin kora ko nisar da mutum daga wani waje. Kamar inda muka ce an yi amfani da wannan kalma a Alƙur'ani inda Allah ya ce a cikin suratul Qasas: وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى. أقصى yuqsihi. To sai kuma kalmar ya atali tana nufin ƙosawa ko gajiyawa, kamar yadda ya zo a cikin suratul Nur, wannan aya ta 22: ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya ce ba zai sake kyautata wa mutumin da zargi na Aisha ba, ya yi mata ƙazafi, Allah ya saukar da wannan ayar yana masa, wato yana jin hankalinsa cewa kada waɗanda Allah ya ba wadata su ƙosa wajen kyautatawa mabukata, wato da miskinai na kusa da miskinai da kuma wanda suka yi hijira al-muhajir zuwa Madina, su yafe su yi haƙuri. Allah ya ce: ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Kai in baka yi wani afuwa ba, baka so kai kuma Allah ya maka afuwa? To saboda haka dole sai ka yi wa wani afuwa sannan Allah zai maka afuwa. To sai kuma mubaddila tana nufin dagewa ko jurewa. Masu karin magana a Larabci suna cewa kun kalkalbi fil wifa'i li ahlihi, ka zama kamar kare wajen riƙe alkawari ko biyayya ga masu shi. To yanzu za mu ƙare wannan muƙaddima da baiti 4 inda ya rufe da addu'a. A baiti na 91 ce: la'alla ila al'arshi ya ikhwati yaqi jama'atana kullal makarihu wala. Ya ku ‘yan uwana, mai yiwuwa muna fata Ubangijin al'arshi zai kiyaye mu duk, ko kuma zai kiyaye dukkan al'ummar mu daga kowane abin ƙi da zai tsoratar da mu. Yaƙi alwiƙaya tana nufin kiyayewa ko tsarewa daga abin ƙi, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya ce a cikin suratul Gafir: wa qihumus sayyi'at, wa qihumus sayyi'at, wa qihumus sayyi'at. Wannan na karanta shi da farko kamar yadda Yaqub yake karantawa, ma yake wa ha'un din, duk da cewa ya fita daga ƙa'idarsa cewa sai ta ya sakin ta biyo ha'un din. To haka kuma baiti na 92 ya ce: wa yaj'aluna mimman yakunu kitabuhu shafi'an lahum idh ma nasuhu fayamhala. Allah kuma ya samu a cikin waɗanda littafinsa zai cece su domin ba su manta da shi ba, ballantana ya kai ƙararsu a gurin Ubangiji. To saboda haka wannan yana nuna mana cewa in ba mu tsaya mun rungumi Alƙur'ani ba, to ranar alƙiyama Allah zai iya kai ƙarar mu wajen Alƙur'ani cewa ba mu bashi kulawarsa da ta kamata ba. Shafi'an tana nufin ceto, kamar yadda zo a cikin hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi.
Wannan Muslim ne ya rawaito shi. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Alƙur'ani mai ceto ne. Ku karanta Alƙur'ani domin zai zo ranar alƙiyama yana mai ceto ga ma'abotansa. To wannan shine a hadisin da Muslim ya rawaito. To wani hadisin kuma ya ce Alƙur'anu shafi'un mushaffa'un wa mahilun musaddaqun, faman ja'alahu imamahu qadahu ila aljanna wa man ja'alahu khalfahu saqahu ila an-nar. To wannan hadith din yana cewa Alƙur'ani mai ceto ne kuma wanda ake baiwa ceto, kuma mai suka ne da ake gasgatawa. Duk wanda ya saka shi ya zama jagorarsa zai masa jagora zuwa aljanna, wanda kuma ya jefar da shi a bayansa zai tunkuɗa shi cikin wuta. To fayumhala tana nufin kai ƙara ko ƙorafi ko suka. To sai baiti na kusa da ƙarshe da ice wa billahi hauli wa atisami wa quwwati wa ma liya illa sitruhu mutajallila. Dabarata da kariyata da ƙarfina duk ga Allah suke, kuma ba ni da wani abin taƙama face suturarsa wadda ta lulluɓe ni. Hauli, alhaul tana nufin dabara ko wayo, kamar yadda aka yi amfani da kalmar a cikin wannan hadithin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa qul la haula wala quwwata illa billah fa innaha kanzun min kunuzil janna. Wannan Buhari ya rawaito shi. Ku ce babu dabara kuma babu ƙarfi sai dai daga Allah. Haƙiƙa ita faɗin wannan wani babban jari ne daga jarin aljanna. Wa tisami tana nufin kariya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin surat Hud, qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma' qala la asima al-yawma min amri Allahi illa man rahim. To wannan dan annabi wato Nuh yana cewa zai tafi zuwa wani dutse wanda yake shi zai ba shi kariya daga ruwan tufana da aka yi. To wannan sai kuma baiti na ƙarshe, wannan aya surat Hud 43. To sai baiti na ƙarshe da ya ce fa ya rabbi anta Allahu hasbi wa uddati alayka atimadi dari'an mutawakkila. Ya Ubangiji na, kai ne Allah abin bautawa, ka ishe ni ga dukkan bukatuna, kuma kai ne tanadi na, gare ka na dogara, ina mai kaskantar da kai gare ka, kuma na yi tawakkali gare ka. Hasbi tana nufin wadata, wato na wadatu da kai, kamar yadda Allah ya ce a cikin Alƙur'ani qul hasbi Allahu alaihi yatawakkalul mutawakkilun a cikin Zumar aya ta 38. Haka kuma al-itimadi tana nufin tanadi, bari'an wato zalilan tana nufin kaskantar da kai yadda ya zo a cikin Alƙur'ani ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya a cikin suratul Araf aya ta 55. Mutawakkila tana nufin dogaro ko tawakkali, kamar yadda Allah ya ce cikin wannan ayar wa ma tawfiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, suratul Hud aya ta 40 ta 88. To wannan shi ya kawo a ƙarshen bayaninmu na muƙaddima, kuma kamar inda na ce muna tare yau da ɗan uwanmu Gwani Dr. Yahuza Hussein, wanda zai ɗauke mu ya mana bayani a cikin izu na ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan. Gwana za ta karanto mana wani abu yanzu daga wannan izu, kuma gwani Dr. Yahuza Hussein wanda ya je musabaka kamar yadda na ba gaya muku a darussanmu guda biyu da baya nan a Jos, Allah ya dawo mana da shi. Gwana, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتيكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka, a inda bi idinillah za mu tattauna akan bambanci da ke tsakanin riwayatu Hafsin an Asim da qira'atu Hamza, musamman riwayatu Khalaf an Hamza. A yau bi idinillah za mu tashi izin ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, ko kuma izin da aka fi sani da cewa khutuwa. To kamar yadda muka saba dai, insha Allah guraren da abubuwan da Imamu Shatibi ya ambata a cikin matani na wannan izu su ne kaɗai wanda za mu tsaya, za mu takaita a kai. Sauran bambance-bambance da ke tsakani wanda Imamu Shatibi ya riga ya ambata a baya, shi ma bai maimaita a nan ba, mu ma kuma bi iznillahi ba za mu maimaita ba. To in muka duba kamar yadda muka saba, zai zama aya ta farko da ya zama a cikin wannan izu aka samu bambanci tsakanin Hafsu da kuma ƙira'ar Hamza shine qauluhu ta'ala yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. A inda Imamu Shatibi yake cewa yashhadu sha'i'un, yashhadu sha'i'un. To kaga a nan tunda ya riga ya yi amfani da lafazin yashhadu, to yana nufin cewa ƙira'a ta ainihin wato Hamza wal Kisa'i su ne suna ke karantawa da ya'u, sai su ce yauma yashhadu alsinatuhum wa aidihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. A inda shi kuma Hafsu yake karantawa da ta, da kuma sauran ƙari'ai waɗanda ba Hamza da Kisa'i ba suna karantawa da ta'un, su ce yauma tashhadu alsinatuhum wa aidihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Wannan bambanci bambanci ne na tazkiril fi'ili wa ta'anithuhu. Shine kamar yadda muka sani dama a nahawu, in dai ya kasance wato jam'u taksir ne ya zo, to a jam'u taksir ana iya tazkirin shi ko a yi ta'anithin sa, kamar yadda muka ga a hatta a Akwai waƙala niswatun, ko kuma za kuma a iya cewa musamman ba a Qur'ani ba a ce waqalat niswatun. To shine dai bambancin da yake su ƙira'ar su Hamza da tazkiri, ƙira'a ta Hafsu da kuma ta'anisi. Saboda me? Saboda ainihin fayil ɗin wato jam'u taksir ne, shine alsina. Wannan waje na farko kenan. Sai waje na biyu shine kalman inda Allah maɗaukin sarki yake cewa a cikin ayan Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyun. To a wajen wannan kalman durriyun din, durriyun, Hafsu yana karantawa durriyun, ya karanta az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajara. To amma abin nan Imamu Hamza ƙira'arsa yana karantawa a durriyun, a haka yake karantawa kalman durri din. Hafsu zai karanta ba Hamza durriyun, shi kuma Hamza zai karantawa a durriyun da alhamza. Shine Imamu Shatibi yake cewa wa fi maddihi wal hamzu suhbatuhu hala, wa fi maddihi wal hamzu suhbatuhu hala. Ma'ana yana so ya gaya maka cewa da Hamza da Kisa'i da Abu Amr suna karantawa bi hamza ba'da ya ma'a maddil ya mukhaffafan. Su kuma waɗanda ba su ba su ne suke karantawa ba tare da hamza ba. Hafsu yana cikin waɗanda ba sa karanta da hamza, zai karanta durriyun. Hamza yana karantawa da hamza, zai karanta durri ya tsaya. To wannan abin da ya shafi kalman durriyun ɗin ne. Kalma ta gaba ita ma an samu bambanci tsakanin Hafsu da Hamza, shine kalman yuqadu min shajaratin mubaraka, a inda Imamu Shatibi yake cewa wa yuqadul mu'annathu shar'an wa haqqun tafassala ko tafaddala. To anan kalman yuqadu yace qara'a Shu'ba wa Hamza wal Kisa'i bita'in madmuma wa sukunil waw wa takfiful qaf wa raf'ud dal. To zai kasance ƙira'an wato Hamza anan za ta zama tuqadu. Kaga zai ce azzujajatu ka annaha kawkabun durriyun tuqadu min shajara. Haka shi ƙira'ar Hamza take. Shi kuma ai wato Imam Hafs zai karanta ne da ya'un, shi kuma zai karanta azzujajatu ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajara. To wannan shine ainihin bambancin da ke tsakanin Hafsu da Hamza a wannan kalma ɗin. Sai kalma ta gaba wato ita ce kalman thalathu auratin lakum. Kalman thalathu auratin lakum, a inda Imamu Shatibi yake cewa wa thani thalathu rufa siwa suhbatin. Wato ya ce wa thani thalath ta cikin wannan sura akwai kalman thalath a wannan sura, akwai ta farko akwai ta biyu. To Imamu Shatibi yake cewa wadda aka samu bambanci ita ce ta biyu din, ita ta biyun kuma ita ce thalathu auratin lakum. Sai ya ce irfa, za a karanta da bamma ko da rufu'a, amma ban da suhuba. Suwaye suhuba? Wato banda Hamza da Kisa'i da Shu'ba, banda Hamza da Kisa'i da Shu'ba. Su Hamza da Kisa'i da Shu'ba su suna karantawa da kishiyan me? Kishiyar rafa'a shine nasaba, za su ce thalatha auratin lakum, thalatha auratin lakum. Suka ce anan qara'a Nafi'un wa Ibn Kathirin wa Abu Amrin wa Ibn Amir wa Hafsun alladhina hum ghayru suhuba. Waɗannan su ne waɗanda ba suhuba ɗin ba. Qara'u bi raf'i tha fi lafzi thalathu auratin lakum. Su suna karantawa da raf'u, su yi wa wannan sa'un ɗin dhamma su ce thalathu auratin lakum, haka suke karantawa. Al-mawdi'u thani ala annahu khabar li mahdhufin, ay taqdirun shine hunna thalathun, ma'ana shi khabar ne na mubtada wanda yake mahzuf, shine taqdiruhu hunna. Sama wa qara'a Hamza wal Kisa'i wa Shu'ba bin nasbi, su kuma da Hamza da Kisa'i da Shu'ba suna karanta bin nasb. Dan haka shi Hamza zai karanta thalatha auratin lakum, thalatha auratin lakum.
Sai waje na biyar a dai cikin wannan izin wanda an shiga cikin Suratul Furqan, shine qauluhu ta'ala aw yulqa ilaihi kanzun aw takunu lahu jannatun min nakhil, aw yulqa ilaihi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha. To a nan kalman inda ake samu bambanci shine kalman ya'kulu minha. Imamu Shatibi ya ce wa na'kulu minha nunu sha'a, wa na'kulu minha nunu sha'a. Kalman ya'kulu minha ta wannan aya da na karanta, Imam Hamza da shi da Kisa'i suna karantawa da nunu, su ce aw yulqa ilaihi kanzun aw takunu lahu jannatun na'kulu minha, aw takunu lahu jannatun na'kulu minha, haka suke karantawa. Hafsu kuma yana karantawa aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha, aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha, shikenan yana karantawa shi da ya'un. Sai waje na shida inda Imamu Shatibi yake cewa wa nahshuru ya darin ala, wa nahshuru ya darin ala, shine qauluhu ta'ala wa yawma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi fa yaqulu a antum adlaltum ibadi haula. To wannan aya din wa yawma yahshuruhum an samu bambanci tsakanin Hafsu da Hamza. Hafsu yana karantawa da ya'un ya ce yahshuruhum, a inda shi kuma wato Imamu Hamza yake karantawa da nunu ya ce wa yawma nahshuruhum, wa yawma nahshuruhum. Waje na bakwai shine qauluhu ta'ala wa yawma nahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi fa yaqulu a antum adlaltum ibadi ha'ula'i am hum dallu sabil qalu subhanak, a ayan faqad kadzabukum bima taquluna fama yastati'una sarfan wala nasra, fama yastati'una sarfan wala nasra. Imam Shatibi ya ce wa khatib tastati'una ummala, wa khatib tastati'una ummala, ma'ana Hafsu yana karantawa fama yastati'una a wannan aya din, a inda Imamu Hamza shi kuma da sauransu suke karantawa fama tastati'una, fama tastati'una. Barin ƙara duba da ya ce wa khatib tastati'una ummala. Okay, Hafsu yana karantawa da ta'un ya ce fama tastati'una, a inda Hamza shi kuma yake karanta da ya'un ya ce fama yastati'una. Kusan wannan wajeje guda bakwai su ne inda aka samu bambanci tsakanin riwayatu Hafsin an Asim da kuma ƙira'a ta Imamu Hamza, wanda shine kuma insha Allahu za mu tsaya a karatunmu na yau. Wallahu ta'ala alam, sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته يبوح بسر ما كان.